Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙawazuci kashi na 36. Babu abin da zuciyarta ta raya mata face ta irin abin da yake yi domin ganin ya raba ta da sanyin da jikinta yake ɗauka. Wataƙila ita kuma idan ta yi masa haka zai ji cewa ba shi kaɗai ba ne. Akwai wani a tare da shi wanda yake shirye da ya saurare shi. Har ta kai ga yana jin ta a tare da shi. Tana kusa da shi. Kusan da za su iya raba damuwar da yake ciki tare. Zama ta a bakin gadon tana kallon sa, sannan ta mika hannayenta ta riƙe fuskarsa. Babu komai a ranta face ganin ta kauda masa damuwa. Don haka ta share masa hawayen da ke zuba daga idansa. Sannan ta sada shi da jikinta kansa bisa kafaɗarta. Sannan hannayen da suka kewaya bayansa ta shiga shafawa a hankali cikin sigar rarrashi. Shi ma kasa daurewa ya zagaye hannayensa a bayanta. Yana kuka mai cin rai. Idan ya hakan ciwon da yake ransa zai ragu. Ka daina kuka, ina tare da kai. Ya gyaɗa mata kai kamar yaro. Yayin da ta ci gaba da shafa bayansa tana sharar ta kwallar. Shi ma ya riƙe ta gam yana hawaye domin ba kuka yake mai sauti ba. Pedro. Mudi ya ajiye ledar kayan marmarin da ya siyo, sannan ya juya ya kalli Pedro da ke zaune akan kujera bayan ya sauka daga kan gadon marasa lafiyar da yake kwance a kai. Badar ya kalle shi yana amsawa. Zan je gida na dawo, ka kula. Ba damuwa, sai ka dawo. Ya fita ya bar shi a ɗakin. Kafafunsa ya miƙe yana girgiza kansa kafin ya sake jin an buɗe ƙofar ɗakin. Da farko ya ɗauka ko Mudi ne ya dawo, hakan da saka bai kalli sashin da ƙofar take ba. Sai da ya ji shiru na wasu sakanni kafin ya kai dubansa gurin. Kuma take yanke idonsa ya sauka cikin nata. Kamar wancan lokacin da ta zo ta same shi a asibitin a gaggauce. Hakin da take yi shaida masa har gudu ta yi. Tsoro da kuma damuwar da ke kan fuskar ta saki irin na wancan lokacin ne. Yanzu mace mata aka ya mutu? Girlfriend, ya kira yana dubanta da murmushi. Amina ta sa hannu ta dafa garu tana kallon bawan Allah zaune akan kujera. Wuyansa naɗe da bandage. Ta san ya ce zai ɗauki mataki akan Guru, bata san abin da yake shirin aikatawa ba kenan. Da tun farko ta hana shi. Yanzu haka ma sai labari ta ji a gari ne yadda mutane ke ta murna. An samu wani ya sa an kama Guru bayan sun yi faɗa da shi. Shi ya saka ta ruwo asibitin domin ganin halin da yake ciki. Ba ta san sanda kafafun da suka yi raunin da suka gaza ɗaukar ta ba. Sai da ta ji ta sulale a jikin katangar, ta haɗe kanta da gwiwarta sannan ta fashe da kuka. This is crazy, Badar. You scared me to death. Haka kawai ta ce cikin kuka, yayin da shi kuma ta nemi miƙe wurin da take. Ya tsugunna a gabanta yana son ya kalli fuskarta, amma ta ƙi ba shi dama. Kuka kawai take tana tambayar sa me yasa. I'm sorry, dear. Duk abin da ne na yi ne for safety. Is this what you call safety? To scare me with your own safety? Badar, you have gone insane. I'm okay, dear. There is nothing to worry about. Look at me, Mina. Ta ɗaga kanta a hankali ta kalle shi. Ya buɗe hannayensa yana nuna mata cewa lafiyarsa kalau. Look, I'm okay. Besides, jikina ya saba da raunuka. Ya kare shi cikin zolaya. Hannun da ta saka ta dake shi tana ɓata fuska. It's not funny. Ni murmushi yana kallanta. Ki daina kuka, kin ji? Lafiya ta kalau. Kuma abin da muke nema mun samu. Mun tarke shi inda bai isa ya fita ba. Ko da a ce zai sake fitowa ba zai same mu ba. Da mamaki da tara fuskar ta take kallon sa. Ina za mu je? Kai ya ɗauke yana gyaran murya. Sai kuma ya tashi daga gabanta. Zo ki zauna a nan, girlfriend. Ya nuna mata gadon da ke ɗakin. Kai kuma fa? Na gaji da kwanciyar, ina buƙatar na zauna na huta. Taso. Ta tashi ta zauna a inda ya nuna mata, yayin da shi kuma ya zauna akan kujerar. Yana ta kallon ta kamar wanda ya fara ganin ta yau. Har sai da ta tsargu da kallon da yake mata. Me ne wai? Ta faɗi tana kawar da kanta tare da kare fuskarta. Babu komai. Annoying. Ta furta da murmushi, shi ma murmushin ya mata. Ka bani labarin abin da ya faru. Kamar mai jira, take so mu tsara mata yadda ya shirya komai tun daga farkon har kawo yanzu. Sa'ad. Za ka iya jingina da kujerar, zama haka ai zai gaji yadda kai. Faɗin malam da ya saka masa IV drip saboda zazzaɓin da ya saka shi a gaba kwanakin nan. Kuma da aka gwada shi sai aka ce malaria ce ke gare shi. Shi ya saka yanzu haka yake taking IV drip. Bayan sai jingina da kujerar falon, domin a gida ake saka masa kullum. Zazzabin kwana 2 amma har ya rame. Bari na koma gida, akwai abin da zan yi. Idan ya ƙare Hamna ta zo ta sanar mun. Ya gyaɗa wa malam kai, domin yanzu bai cika magana ba. Da haka ya fita daga gidan. Hamna da ke kicin ya waiga ya kalla. Bai san ta iya sarrafa wani abu a kicin ba sai yanzu da ba shi da lafiya. Kullum take da custard da kanta, duk da bayan shi ba ta iya haɗa wani abu. Shi ma ɗin da shi ya fi komai sauƙi a cikin abincin da suke ci shi da ita. Bayan shi kuma sai maganin da yake sha kullum, wanda take haɗa masa da kanta. Duk da haka ya ji daɗi da ta koyi wani abu da shi ne wanda ya koya mata, kuma ta ga yana yi. Hamna, Ya kira sunan a hankali, amma duk da haka ta ji. Maganin ya kusa ƙarasawa. Yanzu zan zo, ta faɗi don ta ɗauka maganin yake jira. Sai limshe idan sai yana murmushi a wahale. Domin ba dalilin da ya saka ya kira ta ba kenan. Haka kawai ya ji yana so ya kira ta, ya ci gaba da kiranta tana amsawa. Wayarsa da ta yi ƙara, ita ta saka ya buɗe idonsa, ya miƙa hannunsa ya ɗauka. Ganin takawa ne mai kiran ya sa ya gyara zamansa. Yana kula da hannunsa da ke ɗauke da band-aid. Daidai ne butterfly ɗin da IV drip ɗin. Ya ɗaga wayarsa ne ya kara a kunnensa. Gaisawa suka fara yi kafin dalilin kiran ya taso. Ka samu labarin abin da ya faru da ɗan uwanka? Idan sai ya sake rufewa yana gida gai a hankali. Na gani a labarai. Ka kira shi ka masa sanda jiki? Babu ɓoye-ɓoye girgiza kansa tare da faɗin. A'a. To ya kamata da ka kira shi ka masa sanda jiki. Duk da na ji mahaifiyarka ta ce kai ma baka ji daɗi ba. Ya buɗe idonsa don ba zai ƙarya ba idan ya ce ba zai iya kiransa ba. Sa'adu, takawa ya kira, jin yayi shiru. Na'am? Baka ji abin da na ce ba ne? Ya sauke kansa ƙasa ya cije leɓensa domin yana cikin wani hali da bai isa ya ce a'a ba. Bayan kuma idan ya ce eh, ya yi wa kansa ƙarya. Sai ya rasa me zai ce. A ganin sa yin shirin nasa shi ya fi alkhairi. Sa'adu, kai da Muhammadu ba yara ba ne. Kun wuce yara 'yan shekaru 10 da sai wani ya shiga tsakaninku ya sasanta ku. Faɗan da ya haɗa ku tun yarinta ya kamata a ce zuwa yanzu kun manta da shi. Ku so kake ku ci gaba da gaba har bayan raina. Yayi saurin girgiza kansa. Bi hayati ban taɓa wannan tunanin ba takawa. Ka san Ahmad wani irin mutum ne mara fahimta. Tun a wancan lokacin na so a ce mun shirya ba tare da kowa ya sani ba. Shi ne fara hawa dokin fushi. Shi ya saka na nuna masa cewa ni ma na iya fushin. Takawa ya yi murmushi da ya tuna tun asalin abin da ya haddasa wannan matsalar. Wanda ba wanda ya santa bayan shi da kuma su. Kowa na ɗauka kawai ‘yan ubantaka ce da saka ba sa magana da juna, bayan kuma ba haka ba ne. Wani faɗa ne da suka yi shi tun yaranta, wanda ya saka har kawo yanzu da girma ya riske su, ba su shirya ba. Kuma da Ahmad ne mai matsalar. Tun tasowa Sa'ad yana da sauƙin kai, shi sarkin masu taurin kan ne ya ƙi bashi damar su gyara abin da suka ɓata a baya. A halin yanzu ɗan uwanka yana cikin halin da yake neman kulawa daga makusantansa. Yana cikin wani yanayi da zai fuskanci rayuwa. Ya gane masu sansa na gaskiya, ya gane maƙiyansa na zahiri. Na tabbata ba zai iya yadda ku shirya a wannan lokacin ba. Ni na ce maka ka kira shi. Don haka ka kira. Na tabbatar da babu abin da zai faru. Ya farzar da huce. In Allah ya yarda zan kira shi. Takawa ya yi murmushi. Shi ya saka wasu lokutan ya fi yadda da hankalin Sa'ad akan na Hamad. Saboda shi kaifi ɗaya ne, idan ya ce zai yi to zai yi. Idan ba zai yi ba kuma ba lallai ka fuskanci hakan ba. Domin da ya faɗa maka cewa ba zai yi ba ɗin, gara ka gani a aikace. Sannan zai wuya su hana shi abu ko su saka shi abu ya bijire. Saɓanin Hamad da baya yin abin da zuciyarsa bata so ba. Idan yana son yayi abu ko duniya ce za ta taru akan saurin ganin ta hana shi, ba zai hana ba. Kuma idan yana son abu, son sa yake a makance. Duk abin da za a ce ko a kawo masa na kushiya abin baya taɓa yadda. Sai dai idan gani yayi da idansa. To fa idan har ya juya wa abu baya, ba zai sake waiwayarsa ba har abada. Allah ya muku albarka. In Allah ya yarda burinka ya kusa cika Sa'adu. Ka ci gaba da ƙoƙari ka ji? Ya gida kai kamar takawan ke tsaye a gabansa. In Allah ya yarda. A daidai lokacin Hamna ta nufo wurin tana faɗin. Ya ba da waya ko ga maganinka. Saurin gane spikan wayan yana mata alama. Takawa da ya ji muryar ta yi murmushi. Sannan ya katse kira. Sa'adu mai da wayar kunnen sai yana yin sallama, amma sai ya ji shiru. Da ya duba sai ya ga kiran ya katse. Shiru yana tunani ko dai ya ji muryar Hamna, amma ba lalle ba. Dada, me ya faru? Ta tambaya tana aje kofin maganin akan center table. Ya aje waya yana girgiza mata kai. Kin gama haɗa maganin? Eh, za ka sha yanzu ne? Eh, amma bari ne wani kira. To, wai sai ya sake ɗauka a karo na biyu. Ya buɗe ya shiga jerin lambobi. A cikin nemo wata lamba da zai ce tun da yake bai taɓa kira ba. Ba wai don wani dalili ba, sai don kullum yana tunanin idan ya kira mai lambar ba lallai ya ɗaga ba. Wasu lokutan ganin sunan da ke rubuce kan lambar kaɗai ya ishe shi. Shi dai ya san a baya akwai shakuwa tsakaninsa da ɗan uwansa, amma tun shekarun da suka wuce komai ya tsaya cak. Yayi ajiyar zuciya ya fi so a ƙirga. Sai da ya karanta sunan da ya sanya a matsayin na mai lambar, sannan ya danna Big Brozilla. Lokacin da waya ke ringin, ji yake kamar tafiya su ɗaya da bugun zuciyarsa. Bugu ɗaya ya rage kiran ya katse, sannan aka ɗaga. Bai ɗauka cewa za a ɗaga kiran da wuri haka ba, bai ma san an ɗaga ɗin ba, sai da ya ji muryarsa. Alo, ya zaɓi ɗaga kiran da haka. Duk da ga lambar ta Najeriya ce. Karawaye ya yi a kunnensa sannan ya ƙarfin halin yin sallama. Assalamu alaikum. Ya ƙare shi sallama ne tare da tsammanin daga zarar ya haɗe harafin, Hamadu zai katse kiran.
Abin da ya biyo baya ne bai taɓa tsammanin faruwarsa ba ko a mafarki. Sa'ad. Kasa ɓoye mamakin sa ya jinya ambaci sunansa. Ya san sarai zai gane muryarsa. Abin da ya tunanin zai faru bayan ya gane cewa shi ɗin ne ya ba shi mamaki. Domin abin da yake tunani da wanda ya faru sun sha bamban. Big Brozilla. Ya kira sunan da ya saba kiransa da shi sanda suna yara. A jikinsa ya ji cewa sai da ya rintse idansa, sannan ya haɗe miyau kafin ya ce, "Sa'ad." Sa'ad ya sauke wayar daga kunnensa ya duba sikirin. Ya gani da gaske shi ɗin ne ya kira, ba wani ba. To anya ko ba mafarki yake yi ba? Wannan wani irin mafarki ne haka? Wani irin ruwa ne da ke babban zakara? Yau wace rana girman abin da ya faru har ya kai sauya Hammad cikin kwanaki? Ya kasa yadda. Ya kake? Hammad ya masa tambayar. Sa'ad ya ja numfashi, yana jin kamar kai ya yadda da abin da yake faruwa a yanzu. Ina lafiya, ya jikinka? Ya ji sautin murmushi mai ciwon da Hammad ɗin yi kafin ya ce, da sauƙi za a ce, amma gare ni bana jin sauƙin. Ni da ƙafafuna na koma tafiya akan wulciya. Ba da ikon motsawa yadda ya kamata. Gashi ana faɗin cewa ko na warke babu tabbacin zan iya ci gaba da kariyata. Abin mamaki ko? Kamar mai neman wanda zai tattauna damuwarsa da shi, haka ya zauna yake faɗa masa abubuwan da ke ci masa tuwo a ƙwarya. Da yadda Ubangiji za ka warke, Brozilla. Ka tuna da lokacin da ƙafarka ta fara karyewa dalilin ƙwallo? Ka tuna abin da Adda ta ce a lokacin? Adda cewa ta idan ka warke ba za ka ci gaba da buga ƙwallo ba. Kai da ƙwallo har abada. Shin abin da ta ce ne ya faru ko kuma abin da Allah ya tsara? Hamad ya girgiza kansa. Tsarin Allah a koda yaushe shine a sama. Don haka yadda da kanka. Babu wanda ya tara sani da Allah. Sau tari na'urori da su likitocin kansu kan yi kuskure wurin yin bincike akan matsala. Sannan Allah kan iya sauya komai a kowane lokaci ya so. Ka sa a ranka cewa za ka warke, kuma Allah zai baka damar ci gaba da buga ƙwallo. A wannan karan murmushin da ya ba na yaƙi ba ne, na jin sauka wannan nauyin abu akan ƙirjinsa ya yi. Na gode Sa'ad, ya naka jikin? Jiya Ami ta kira ta min sanda jiki, ita ta faɗa min cewa baka ji daɗi ba. Ba wani ciwo ba ne, malaria ce kawai. Yanzu haka ina taking IV drip. Allah ya baka lafiya. Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Sai an jima zan sake kiranka. Yana ƙoƙarin kashewa Sa'ad ya dakatar da shi. Ina Dimple? Yana masa tambaya ya kalle ta, domin a lokacin ta shigo ɗakin. Tana cikin ƙoshin lafiya. Amma tsaya. Dama ka san ta ne? Jin wani abu mai kama da tashin hankali a cikin muryar tasa haɗe da tambayar da ya masa sai ya yi dariya. Na san ta, amma ba irin wannan sanin ba. Tana da kirki, don Allah ka kula da ita. Amma ya kasa amsa shi saboda zaran da ta kafe shi da ido. Kamar da ta san akan ta ake magana. Da in kawai ya amsa, sannan suka sake sallama ya kashe wayar. Magani, Hamnat ta sake tuna masa bayan ganin ya kammala wayar. Kallon ta yi fuska ɗauke da murmushi, idan sa har da kwanciya wani abu kamar ƙwalla. Bayan wani dogon lokaci, an samu wata dogon hira ta gudana tsakaninsa da ɗan uwansa. Lalle hakan ya taɓa zuciyarsa. Kallon ta ya sake yi sanda ta ɗebo maganin a cikin cokali tana farfitawa. Sannan ta kai saitin bakinsa, tana masa alama da ya karɓa. A hankali ya buɗe bakinsa, ya saka masa maganin. Idan sai ya rintse saboda ɗacin maganin da ya ratsa bakinsa, sai da ya kusa ƙwaruwa. Hamna ta yi saurin ajiye kofin, sannan ta shiga bubbuga bayansa, irin yadda ake wa yara. Kallon ta yana tarin kaɗan-kaɗan. Sannu, da ɗaci ko? Ka daure ka ƙara ko kaɗan ne kaji? Ya gyaɗa mata kai ba dan ya so ba, dan ɗacin maganin ya isa. Kawai yana jin daɗin yadda take nuna masa kulawa, kamar yadda shi ma yake mata. Da kyar da jibin goshi ya ƙara cokali biyu, ɗacin da ya kaure masa baki ya hana shi sukuni. Sai da ya ce ta bashi biskit mai zaƙi ya ci. Wannan biskit ɗin ba abin da ya rage min, ya faɗi yana ture kwantenan biskit ɗin. Hankali ta yi cikin kulawa Hamna ta ce, to me zai maka maganin ɗacin? Ta tambaya tana kallon sa. Da gaske kina so ki sani? Ta gida masa kai har sau biyu, to matso. Ta sake matsowa kusa da shi a ƙoƙarinta na son jin abin da zai kawar da ɗacin da yake ji. Ƙare mata kallo yake yi yana tuna akiran da ya sani a baya zuwa Hamna da ya samar yanzu. Ta ko'ina ta sauya, yanayin shigar ta, ɗabi'unta da kuma kamanninta. Ta sauya. Haƙwaranta ne yanzu ya kalla, ya tuna da haƙwaran da take da su a baya. Abin da ya kusan bashi dariya. Har yana tambayar kansa me yake shirin yi ne wai. Hannunsa da ke ɗauke da butterfly ya kawai gefe yana ɗauke kai. Me, ka fasa faɗa min? Ya girgiza kai. Amma me yasa? Ba lallai ki so jin abin ba. Cikin kokonto ta ce, amma me yasa? Ki manta kawai. Ni dai ka faɗa min. Ya kalle ta. A'a, na roƙe ka. Ta sake faɗi tana matsawa kusa da shi. Zaman sai gyara yana kallon ta. Shikenan tun da kin takura. Da hannunsa da yake firi yayi amfani ya riƙe fuskarta ta ɓangaren dama. Tunda ta ga yayi hakan ta fara fahimta abin da yake nufi. Kafin ta gama tabbatarwa ya matsa ta fuskarsa dab da tata.
Sannan ya buɗe lips ɗinsa kaɗan, ya haɗe da nata. Bata hana shi ba, sai da ya sumbace ta mai isassa, sannan ta matsa daga jikinsa tana sauke numfashi. Ba maganin ɗaci ba, ɗacin ya raba musu su biyu, ta faɗi a ranta. Sai kuma ta miƙe ta nufi balkoni tana faɗin, "Bari na ɗauko kayan da na wanke." Ta tuna masa cewa ɗazu fa ita ta wanke kayanta da nasa. Sai ya murmushi, ya koma ya jingina da kujerar. Sannan ya kalli ruwan da yake sauka a hankali. Can kuma ya tambayi kansa me ya saka yake wannan abin? Ko dai yana son Hamna ne. Zara. Sai da ta jira ya gama wayar, sannan ta ƙarasa cikin ɗakin. "Kin dawo?" Ya mata tambayar. Dan dawo ta daga gida kenan. Ta gyaɗa masa kai. Sa'ad ne ya kira yi min sannu da jiki. Kamar sauran mutanen da ke kira suna masa sannu da jiki. Shi ma sai da ya faɗa mata. Duk wani wanda zai kira ya masa jaje, ji yake kamar ya bashi kyautar duniya. Bai san me yasa ba. Amma sai yanzu ne yake gane duk wasu masu son sa sannu a hankali. "Sa'ad?" ta tambaya. Dan idan za ta iya tunawa, ta taɓa jin su Muhibba na zancen Sa'ad da Hamad ba sa shiri. Ko wancan karan da ya kira ta bayan aurenta da Hamad, haƙuri ta bata game da halin Hamad. "Eh Sa'ad, eh Sa'ad. Kenan kun shirya?" Ta yi tambaya a mamakance. Guntun murmushi yana gyaɗa mata kai a hankali. "Da kyau. Sannan a hankali komai zai sauya, ka ci gaba da addu'a. Da zumin waya da Adda, ta ce zuwa anjima za su taso. Ni ma ta kira ni." Ya ba ta amsa sanda take daga gadon nasa zuwa sama kaɗan. "Haka yayi?" Yi mata thumb up. Wayarsa da bai aje ba ya sake kalla. Kamar yana jiran shigo ya kira daga wurin wani na musamman a zuciyarsa. Kamar yayi kewa wani, kamar akwai abin da yake son gani. Akwai abin da yake damunsa game da rashin ganinta. Domin tun ranar da aka kwantar da shi, yau yana da kwana 3 a asibitin. Bata sake zuwa ba, bata sake kira ba. Akwai kiran da kake jiran shigowarsa ne? Zara da ta lura da shi ta faɗi. Saurin kifa wayar yana girgiza mata kai. "Bibi ya zo ɗazu kana bacci," ta faɗi sanda ta samu kujera ta zauna. Ya kalle ta. Sai ya ji kamar ya tambaye ta idan Menon ta zo. Amma kuma wani abu sai ya hana shi. A ganinsa za ta ji ba daɗi. Don haka gara kai ya tambaya kawai. "Da akwai gundura ko? Me ka ce?" Ta biɗa don bata gane ba. "Zaman kula da mara lafiya a asibiti. Baya gundura ki?" Sai ta yi murmushi. "Babu gundura a aikin lada." Ta ji sautin dariyarsa, amma kuma bata ga fuskarsa ba sanda ya yi dariyar. Hakan ya saka bata tabbatar da dariya ko akasin haka ba. Ita ma sai ta yi dariyar, ta ci gaba da duba wani littafi da ta ɗauka a ɗakinsa, da zata ta je ɗaukan masa wasu kayan da ya ce yana buƙata. Ba jima ba aka faɗo ɗakin ba ko sallama. Duk da Zara ta fara sabawa da hakan, nan ba kowa ke sallama ba, sai dai a ƙwanƙwasa ƙofa. Saurin miƙewa tsaye tana kallon Bibi da ya faɗo ɗakin. Fuskarsa kawai za ka kalla ka gane cewa ransa a ɓace yake. "Bibi, me ya faru ne?" A fusace Bibi ya nufi gadon da yake kwance a kai. Ya miƙa masa wayarsa da yake riƙe da ita. Sannan kamar zai tashi ɗakin cike da bala'i yake furta. "Duk abin da za a gaya maka akan ta baka gani. Duk wanda zai faɗa maka aibin ta baka duba alaƙar ka da shi, kake yanke ta nan take. Yanzu gashi nan. A irin wannan halin da kake ciki ta guje ka. A'a, har ma ta yi sabon saurayi." Ko bai karasa abin da ake nuna masa ba, ya san akan Menon ne. Amma duk da haka bai kasa karɓa ba. Da farko table ya gani, sai wine glasses guda biyu. Sai kuma hannun wani saurayi da ya yi imani kan Nicholas ne. Abin da ya saka ya gane hannayen nasu ko shi ne, ita Menon hannunta ne da yake ɗauke da zoben da ya sai mata da kansa, shi kuma Nicholas akwai wani zoben tattoo a hannunsa na dama, wanda duk wanda ya san shi ya san shi da shi. Tun kafin ya soma ganin dishi-dishi, ya yi saurin duba caption ɗin da ke ƙasan hoton da ake post na Instagram. "Kana da ‘yancin canza makomaka da canza zaɓin da baka jin daɗinsa. Wannan shine zaɓi na a yanzu." Take fara kokuwa da numfashinsa saboda ɓacin rai. Da sauri lalabi wayarsa ya aika wa Menon kira. Bata jima tana ringing ba ta ɗaga. "Menon, me yake faruwa?" Tare yake jiyo muryarta yayin da take faɗin. "Abin da kake tunani shine ya faru, Hamad. Ba zan iya ci gaba da soyayya da kai ba, domin a halin yanzu na samu wanda ya fi ka." "Menon, ki ci amanata da kowa banda Nicholas." "Me yasa? Saboda kana masa hasarin ya fi ka suna da dukiya? Kaga Hamad, kada ka sake kira na. Duk wani abu da ya faru tsakaninmu, ka ɗauke shi a matsayin mafarki. Ka manta da shi. Idan kuma ka ce za ka riƙe shi a ranka, kai ne a wahale. A halin yanzu baka da wani amfani a gare ni, ka ƙyale ni haka." Tana kaiwa nan ta kashe wayarta. Tsabar takaici ya fi minti 1 riƙe da wayar a kunnensa, duk da ta kashe. A hankali ya janye wayar daga kunnensa. Sannan ya wurgar da waya a ɗakin da sai da ya firgita Zara da ke tsaye tana bin sa da kallon tausayi. Gaba ɗaya jijiyoyin kansa sun farfito. "Ko jaje ba zan maka ba, domin kai ka jawo kanka. Dududu kwana nawa da faruwar wannan abin? Da za ta rabu da kai ta fara soyayya da waninka. Ko me ya faru da kai yanzu laifinka ne.
Don haka karkai wa kowa ƙorafi. Bibi ya juya ya fita daga ɗakin a fusace yana huci. Shi ba shi aka yaudara ba, amma ya fi Hamad ɗin fusata. Abubuwa biyu zuwa uku ne suke yawo akan Hamad a wannan lokacin. Na farko, asalin kalan Menon da ta bayyana gare shi yanzu, bayan shafe tsawon shekaru tare da ita ba tare da ya gane ba. Na biyu, ba dan an aura masa Zara ba, da yanzu ya auri mace irin Menon. Maciya amana, wadda son kuɗi da duniya ya rufe mata ido. Sai kuma ita kanta Zaran da yake yi, saboda ba ta da abubuwan da ya gani na so a tattare da Menon. Kai ya ɗaga ya kalle ta, jin yadda take zubar da hawayenta a banza domin mutum mara amfani kamar shi. Wanda yake kinta ya wulaƙanta ta akan wanda aka waye gari shi ma ta wulaƙanta shi. To ya matsaya. Me saka da tsawon lokacin nan bai gane mai sansa da gaskiya ba? Me saka ya kasa tantance soyayyar Menon iri ɗaya ce da ta 'yan matan da ke rububinsa domin kuɗinsa da kuma ɗaukakarsa? Me yasa? Me yasa? Kallon Zara yake yi har ta ƙaraso ta tsaya a kansa. Bai san hawaye ya zuba daga idansa ba, sai da ya ji ta sa ɗin yatsanta ta share masa hawaye. Idansa ya rufe yana son hana kansa yin kuka, domin a ganin sa Menon bata isa ta zubar da hawaye a kanta ba. Abu ɗaya saka ya zubar da hawayensa, ganin rashin amfaninsa, gazawarsa. Tabbas yana jin cewa ya gaza a yanzu. Yana jin kamar duka duniya ce ta juya masa baya. "Ina nan tare da kai," ta faɗi. Kamar da ta san abin da yake sakawa a ransa. Wani irin ciwo ya ji zuciyarsa ta ɗauka a karo na farko. Me yasa ya cutar da baiwa Allah nan? Me ta masa da baya santa? Dan kawai ta aikata masa laifin da ta tabbatar masa da ba da sanin ta yi ba? Dimple. Bata bari ya ƙara kiran sunan ba, ta girgiza masa kai. Sannan ta ɗora kansa a bisa cikinta, ta rungume shi tana daga zaune, sannan a hankali ta soma shafa bayansa cikin rarrashi. "Ina nan, ba inda zan je." Ya rufe idansa yana jin saukar hawayen da yake yaƙi da su. Zara ta saka ɗayan hannunta a kansa tana shafawa a hankali. "Kar ka hana kanka kuka, ka yi kuka, ka yi kuka." Ta maimaita masa har sau biyu. Amma wancan lokacin da ta tabbatar masa da ko ya rasa kowa a duniya, ita tana tare da shi. Ya saka hannayensa ya rungume da shi ma yana hawaye. A wannan karin fiye da wancan, he is really heartbroken. Kuma bai san me zai yi ba, yana buƙata a sanar da shi. Zara ta ci gaba da rarrashinsa yayin da ita ma kukan take yi. Tausayinsa take yi na ganin duk abubuwa na cakuɗe masa lokaci ɗaya. Jarabawa iri daban-daban lokaci ɗaya ta faɗo masa. Ba komai ta sani a kansa ba, amma tana da yaƙinin wannan ne karo na farko da ya shiga matsanancin hali irin wannan. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 37. Ku yi haƙuri bisa ga rashin zuwan labari jiya, wanda wani dalili ne da ya sha ƙarfinmu. Duka ragowar labaran ma mun riga mun karanta su. Kawai wannan ne dai ba mu samu karanta shi ba sai yau. Wanda a cikinsa nake amfani da dama wajen baku haƙurin zaman jira da kuka yi ba ku samu zuwan labari ba. Da fatan za ku yi mana afuwa, wanda a madadin hakan kuma na kawo labaran a yau. Kada dai ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na faru kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.
Na magungunan mata.